Idan ba za ku iya yaƙar su ba, ku yi amfani da 'yan cikinsu wajen yaƙar su, kamar dai a ce da ɗan gari akan ci gari. Wannan shi ke shirin faruwa a zirin Gaza. Wannan ɗan ƙaramin ziri ya zamo dandalin zub da jinin bil'adama tun daga watan Oktoba shekarar 2023. Yara ƙanana, mata, tsofaffi, gajiyayyu, babu wanda ya tsira, kowa na ta kansa. Gine-gine sun zama barakuzai, amma duk da hakan wani sabon yaƙin ne ke shirin faruwa a zirin. An samu bullo wata sabon ƙungiya ta Falastina da ke shirin ƙalubalantar ƙungiyar Hamas. Da haka shin ta ne aka ƙirƙiri wannan ƙungiya? Me hakan ke nufi ga Gaza da Isra'ila? Sannan shin za ma ta iya yaƙar ƙungiyar Hamas ɗin kuwa? To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanan labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara rikita duniya ta hanyar yaɓa wa ƙasar Canada wasu ƙasashe sabbin haraji. Kazalika za ku cewa rikicin diplomasiya ya ɓarke tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka akan abubuwa da dama, kama daga biza, haraji, bakin haure da makin gayyatar shugaba Tinubu. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Wata sabon ƙungiya a Gaza na shirin yakar ƙungiyar mayaƙan Gazan, wato Hamas. Ana wannan ƙungiya lakani da Popular Forces. Sun yi kirarin cewa suna da mayaka kimanin 300, uwa Obama suna da goyon bayan ƙasar Bani Yahudi Isra'ila. Amma tambayar anan ita ce, shin za su iya kawar da Hamas da kujerar shugabancin zirin? Amsa ita ce babu lallai. Shin ko menene dalili? Rahotanni sun tabbatar da cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Janairu ita ta baiwa ƙungiyar Hamas damar sake farfadowa. Amma tun bayan rushewar yarjejeniyar an kashe musu ƙwarin gwiwa, kaso 95 na shugabanninsu sun mutu. Kazalika sun rasa iko da kusan kaso 80 cikin 100 na zirin Gaza baki ɗaya. Amma duk da haka fa manyan masana sun itifaƙin cewa za su iya fuskantar kowace irin ƙungiya a zirin. A zahirin bature yanzu ƙungiyar Hamas ba ta da wasu manya da za su iya shugabantar zirin Gaza. Babu wata kwamiti ta gwamnati da sun rushe. A sakamakon hakan kungiyoyi daban-daban sun bullo. Ɗaya daga cikinsu ita ke sa ran za ta maye gurbin ita Hamas ɗin, wato ita wannan Popular Forces ɗin. Kungiyar Popular Forces dai yawanci tana aiki ne a yankin Rafa ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin Yasir Abu Shahab. Adda rahotanni suka zo, Yasir Abu Shahab ya kasance tsohon ɗan safarar miyagun ƙwayoyi zuwa zirin Gaza. Kafin ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, kafin a fara yaƙin kenan, jami'an tsaro na gwamnatin ƙungiyar Hamas sun kulle Abu Shahab a gidan kasa bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyin. Bayan barkewar yaƙin da ya fito kuma ya ce shi baya goyon bayan kowa a yaƙin. Hasali ma bai iya faɗa ba. Amma yanzu da ya ɗauki makami ya ce manufarsa ita ce kare al'ummar Falasɗinawa na Gaza daga sace abincin da jami'an ƙungiyar Hamas suke yi. Wa Obama so yake kawar da su da kan kargan mulki gabaki ɗaya. Amma tambaya ita ce, shin zai iya? A bayan nan wasu rahotanni sun bayyana cewa shi Abu Shafi ya tattauna da wata gidan talabijin na Isra'ila. A ganawa tasu ya bayyana cewa yana son ya haɗa kai da ƙasar ta Bani Yahudu. Sai dai bayan hakan ƙungiyar ta Popular Forces ta fito ta karyata wannan labari, sun ce bai tattauna da wata gidan talabijin ta Isra'ila ba, amma abin a bayyane yake. Ƙasar ta Bani Yahudu na son saya wannan ƙungiya wadda sabuwar dubara ce da suka saba amfani da ita tun fil azan. A ƙasar Lebanon, Isra'ila ta ƙirƙiri wata ƙungiya ta 'yan bindiga zalla Kiristoci domin ƙalubalantar Hezbollah. Ƙasar Palestina kuwa Isra'ila ta goyi bayan Muslim Brotherhood. Kuma duk manufar iri ɗaya ce, amfani da 'yan cikin ku domin cin galaba a kanku. Domin ƙalubalantar PA, wato Palestine Authority da ke yammacin kogin Jordan, Isra'ila ta goyi bayan ita Muslim Brotherhood ɗin, wadda a ƙarshe ta rikide ta zo musu ciwon ido a Gaza, wato Hamas. Yanzu kuma suna ƙoƙarin maimaita tarihi. Ƙasar Bani Yahudi Isra'ila ko ta halin ƙaƙa so take ta ga bayan mulkin ƙungiyar Hamas a Gaza. Shi yasa suke amfani da Palestina wajen ƙirƙirar masa abokan dabi da suke ganin cewa za su taimaka musu. Kuma gaskiyar lamari shine akwai yiwuwar wannan shiri ya aiki, domin ƙasashen Larabawa da Amurka na ta neman wacce za ta maye gurbin Hamas ɗin. Da haka ita wannan Popular Forces ɗin akwai yiwuwar ita ce zaɓi saboda Isra'ila ta amince da ita. Kazalika ita kanta ƙungiyar Hamas ɗin ta rasa wajen zama a zukatan al'ummar Palestine Gaza, wanda a bayyane yake abu ne da ka iya kaiwa ga faɗuwar su. Kuma ita wannan ƙungiya ta Popular Forces ba fa ita kaɗai bace a Gaza da ke adawa da ƙungiyar Hamas, akwai su da dama. Da haka idan har Popular Forces ta iya tattaro kawunan su suka yi maja, wataƙila za su iya Hamas ɗin juyin mulki. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wannan al'amari ɗauke ke da manyan haɗarurruka ga ɓangaren biyu. Ga Isra'ila haɗarin a bayyane yake, a baya sun taɓa amfani da wannan dabara, ƙarshe suka ƙirƙira wa kansu muƙiya, gashi na suna ta fama da su. To me zai faru idan har ita Popular Forces ɗin wata rana ta nuna turjiya ta rikide ta koma maƙin Isra'ila? Kun ga anan wani sabon rikicin ne zai fara. Ga ita sabon ƙungiyar ku haɗarin nata a cikin gida yake. Isra'ila ta kashe Palestina sama da 60,000 a tsakanin wannan lokaci da suke yaƙi, mafi yawanci ƙananan yara da basu ji basu gani ba ma su san me ake nufi da yaƙi ba. Da haka a bayyane ke a zukatan al'ummar Palestinian Gaza, Isra'ila a batsana ce. Da haka idan ƙasar Isra'ila ta goyi bayan wannan ƙungiya ta Popular Forces, shin kuna ganin al'ummar Gaza za su goyi bayan su ko kuma za su ɗauke su a matsayin karnukan maƙiyansu? To a yadda abubuwa suke yanzu dai komai ya dogara ne da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Akwai sabuwar cakwakiyar diplomasiya akan hanya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dai ya bayyana cewa yana sa ran yarjejeniya a cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a wannan mako, amma babu tabbas. Ku saurari wannan.
We're talking about Gaza for the most part.
Muna magana akan Gaza. Ina tunanin kila muna da dama a wannan mako ko mako mai zuwa, amma babu tabbas, komai na iya sauyawa. Kun san yaƙi shi ba su tabbas a Gaza da ma sauran wurare da muka iya cimma matsaya. A bayyane ke yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta za ta sake baiwa ƙungiyar Hamas damar shaƙar numfashi. Amma kuma idan har ba a cimma wata matsaya ba, wannan artabu sai dai mu ce sai baba ya gani. Za su ci gaba da kashe junansu. A ɗan tsakanin sojin Isra'ila na ta bakuntar lahira ɗaya bayan ɗaya, yayin da ita kuma Isra'ila ke ta kashe Palestina, musamman ma yara da basu je basu gani ba san me ake nufi da yaƙi ba. To Allah Ubangiji ya kyauta. Babu wata alama da ke nuna cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai dakata da yaɓa ƙasashen duniya haraji, wanda a ƙarshe yake tasiri kan kasuwannin duniya. A wannan karan ma ya sake sakin wasu jerin gwanan na haraji kan ƙasashe da dama. Ta farko a lissafi ita ce ƙasar Canada. Mai jan gashi ya sake yaɓa ƙasar Canada harajin kaso 35 cikin 100, wanda aka ce zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2025. Mai jan gashi da ya ce wannan shine haraji na ƙarshe da zai yaɓa kan Canada, amma idan har suka sake suka mai da martani, to fa su shirya wani sabon harajin. Wani al'amari da ya baiwa duniya mamaki, domin a ɗan tsakanin alamun sun nuna cewa ƙasashen biyu sun fara ɗasawa da juna. Domin sabon Prime Minister na Canada ya kai ziyara fadar White House, inda ya gana da shugaba Trump. Haka shugabannin biyu sun gana a gefen taron ƙungiyar G7. Da haka wannan sabon haraji da Trump ya yaɓa Canada ya baiwa duniya mamaki matuƙa. Amma shin menene dalili? Trump da ya ce ya hakan ne ba don komai sai dan al'ummar ƙasarsa na ta mutuwa sakamakon ƙwayar maye, wanda a cewarsa mafi yawanci tana zuwa ne a ƙasar Canada, musamman ma wata ƙwaya da ake kira da fentanyl. Ya ce tana zuwa da ƙasar Canada, Mexico da ƙasar Sin, wato China. Da haka ya sake yaɓa ƙasashen uku haraji bisa gaza hukumin ƙasar wajen dakatar da shigar da wannan ƙwaya cikin Amurka. A baya ƙasar Canada da Mexico sun karyata cewa suna da hannu a wannan safara ta miyagun ƙwayoyi zuwa cikin Amurka. Sai dai duk da hakan sun yi alƙawarin ƙaddamar da kame na masu safarar miyagun ƙwayoyin, wanda hakan yasa a baya Trump ya dakatar da harajin nasa. Yanzu kuma ya dawo da shi, a cewar su sun gaza wajen kama masu safarar miyagun, ko mun ce daƙile safarar miyagun ƙwayoyin. Amma ya ce idan har yanzu ƙasar Canada ta ɗauki mataki, akwai yiwuwar Amurka ta sauya tunanin ɗan jinkirta da harajin nata. To tambaya nan ita ce, shin ta ne ƙasar Canada ke mai da martani? Prime Minister ƙasar Canada dai bai ce wani abu mai yawa ba, ya dai ce yana goyon bayan masana'antu da 'yan kasuwa a ƙasarsa, amma ƙofarsa a buɗe take wa tattauna kasuwanci. Kuma ba ma ƙasar Canada mai zuwa kaɗai ke shan wannan abakar azaba ta Trump ba fa. Tun daga ranar Litinin da ta gabata, Trump ya rataba hannu kan wasiƙun haraji kimanin 20, wanda mafi yawanci suka shafi ƙasashen yankin Asiya, a ciki har da ƙawayensu. Ƙasashe irin su Japan da Koriya ta Kudu duka harajin ya shafe su. Haraji ne da ya fara da kaso 15 zuwa 20 cikin 100 kan kowace ƙasa. Waɗanda ba su samu wannan wasiƙa ta haraji ba kuma, Trump ya ce ba wai tsira suka yi ba, su ma su jira nasu na nan zuwa. Da haka tambaya ina ita ce, mai Trump yake son cimma da wannan bakin haraji da ke ta wasa da shi kan kowace ƙasa? Shirin dai a bayyane yake, farfaɗo da masana'antun Amurka. Amma a zahiri Trump na amfani da haraji ne a matsayin makamin yaƙi a yaƙin diflomasiya. Kuma abu ne da babu wanda zai tsira a wannan wasa, kowa sai ya ji a jikinsa. Ta iya yiwa Trump ɗin na kalla hakan a matsayin nasara, amma a bayan fage ko su a tsorace suke. Misali, ƙasar Vietnam ita ce ƙasa ta farko da ta cimma yarjejeniyar kasuwanci da Trump tun bayan fara wannan wasa da haraji nashi. Amma duk da yarjejeniyar, ya ƙara ɗaga masa haraji tun ba a je da nisa ba zuwa kaso 40 cikin 100, wanda hakan ya sa masana'antu a ƙasar suka faɗa cikin wani hali. Kun ga nan a bayyane yake, ba wai yana son cimma yarjejeniya bane kawai, yana son amfani da haraji ne wajen matse ƙasashen duniya lamba su dawo da masana'antunsu Amurka. Haka ita ma ƙasar Japan, jami'an gwamnatin ƙasar sun zauna da jami'an gwamnatin Amurka sau da dama, sai dai babu ɗaya daga cikin tattaunawa da ta taimaka musu. Da haka yanzu mecece mafita ga ƙasashen duniya? Wani irin mataki za su iya ɗauka kan mai jan gashi da cin zalin da yake ta musu akan nan kawai don biyan bukatunsa? Wasu dai na ƙoƙarin miƙa wuya, wasu kuma na ƙoƙarin nuna tirjiya ga cin zalin. Abin dai abu ne nake Trump na yin wannan ne a ba dan komai ba sai dan neman iko kan tattalin arzikin kowace ƙasa. Abin da ƙasar Amurka ta gaza ganewa shine yanzu fa zamani ya sauya, yanzu ba da bane. Tattalin arzikin kowace ƙasa ya dogara ne daga mamman tsarin tattalin arzikin duniya. Ƙasa guda ba za ta iya rayuwa ba, dole sai da wata. Idan abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, ita kanta uwar gayya Amurka ba za ta tsira ba. Don haka ramin da Trump yake ginawa, ko kuma ce yake haƙawa, ya haƙa shi daidai wuyan shi, domin wata rana kila shi zai faɗa cikin sa. A nan gida Najeriya kuma, a yayin da shugaba Trump ya gayyato shugabannin ƙasashen Afirka biyar, wasu na ganin cewa duk da matsayin da Najeriya take da shi a faɗin duniya da nahiyar Afirka baki ɗaya, mai yasa bai gayyato shugaba Tinubu ba? A yayin da ita Najeriya ta kasance da ƙawancinta da ɓangaren biyu, ƙasashen yamma da Rasha, kin gayyatan Tinubu da Trump yayi na iya nuna cewa alaƙar tasu na ƙoƙarin sauya akala. Wanda hakan ya sa mutane da dama suka ɗora Tinubu laifi bisa zubar da mutuncin ko mu ce kimar ƙasarsa a idanun duniya. Sabon jam'iyyar adawa da aka kira a ƙasar ADC sun soki Tinubu, suna masu cewa kimar Najeriya na ta rage a idanun duniya a ƙarƙashin mulkinsa. Shugaban jam'iyyar kuma tsohuwar minista Malam Bolaji Abdullahi Ya kira kunnen uwar shegun da Amurka ta yi da Najeriya a matsayin rashin zurfin tunani ko kuma rashin mayar da hankali. Ya ce ƙasar Amurka ta yanke shawarar ƙauracewa babbar kasuwa a nahiyar Afirka, kasancewar Najeriya ɗauke da mutane sama da miliyan 230 babbar kasuwa ce. Kazalika Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin manyan masu ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Wasu na ganin cewa gaza wajen samun katin gayyata da Tinubu ya yi daga Amurka babban abin damuwa ne. Sai dai kuma duka hakan na nuna yatsa kan alakar Amurka da Najeriya da ke samun tawaya ɗan tsakanin nan. A farkon makon da ya gabata, Amurkan ta kafa sabon doka ko kuma ce iyaka ga 'yan Najeriya a fannin samun biza. A yanzu duk wani ɗan Najeriya da ke son shiga Amurka zai iya shiga ne sau ɗaya, sau ɗayan ma iya biza watanni 3 zai samu a maimakon shekaru 2 zuwa 5 da ake basu a baya. Washington ta fake da ikirarin cewa ta ɗauki wannan mataki ne ba don komai ba sai da rashin daidaito tsakanin ta Najeriya a fannin bayar da biza ga Amurkawa. Yayin da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta karyata wannan labari, tana mai cewa gwamnatin Tinubu bata wata iyaka ba a fannin baiwa Amurka biza. Wannan mataki dai ya zo ne bayan da ita Amurka ta saka Najeriya a jerin ƙasashe 36 da ka iya fuskantar haramcin zuwa Amurka baki ɗaya. Ta bai waɗannan ƙasashe lokaci shawo kan matsatsalin tsaro da na diflomasiyya. Haka ƙasar Amurka ta sake yaɓawa Najeriya harajin kaso 10% bisa hujjar cewa Najeriya ta shiga ƙungiyar BRICS a matsayin abokin hulɗa. Kuma BRICS ƙungiya ce da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake kallo a matsayin mai adawa da dokokin Amurka a faɗin duniya. A matsayin martani kuwa, gwamnatin Tinubu ta ƙi karɓar wasu fursunonin ƙasar Venezuela da korarru da aka yi gwanjonsu daga Amurka da ita Washington ta so ta turo Najeriya. Wannan dai na iya ƙara ɓata shugaba Trump rai, ya riƙa neman duk hanyar da zai bi domin cuta Najeriya da 'yan Najeriya. Gwamnatin Tinubu dai na fuskantar ƙalubale da bangarori daban-daban, kama daga matsalolin tattalin arziki, rashin tsaro, talauci, ƙirƙirar ƙungiyar adawa, yanzu kuma gashi an yi kunnen uwar shegu da ita a fagen duniya. Abubuwan ma ba su kirguwa. Amma shin me kuke tunani? Mu da ku a comment section. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambaya ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. A koda yaushe muna ɓata sa'o'i akan TikTok muna kallon wace waina ce 'yan TikTok ke toyawa bidiyo bayan bidiyo. Amma idan aka zo fannin ilimin addinin Musulunci ba ku a layi. Da an yi magana ka ce kai ka girma, ba za ka iya shiga cikin ƙannanka ka ɗauki ilimi ba a Islamiyya. Kar mu manta da cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Amma a cikin mu ƙalilan ne ke da lokacin neman shi wannan ilimi. Yau ka ce ayyuka sun maka yawa, gobe ka ce wancan, amma kana da lokacin kallon TikTok. Me zai hana ka ware mintuka 30 kacal na rayuwarka a kullum domin koyon addininka? Balantana ma yanzu abubuwa sun zo da sauƙi. Kana cikin gidanka, cikin ɗakinka a zaune akan wannan waya da kake kallon TikTok za ka iya ɗaukar karatu. A wannan fage kuwa Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ta yi zarra. Islamiyya ce ta online da za ta biyo ka har cikin gida domin koyar da kai littattafan addini, kama daga Alkur'ani mai girma, hadisi, fiqh da dai sauransu. Suna da ƙwararrun malamai kuma sun yaɗa ɗalibai da dama a faɗin duniya. Da haka a ko ina kake a faɗin duniya nan za ka iya koyan addininka akan wayarka ta hannu. Yanzu wani uzuri kake da shi? Za ku iya tuntuɓa su a wannan number waya da ta bayyana kan screen ko ku duba ƙasan comment section. Za ku iya kiransu ko tura saƙo na WhatsApp don samun ƙarin bayani. Kar ku manta da suna Ma'ahad Sheikh Islam Ibn Taymiyyah.
Sai kun zo.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.